Ana ci gaba da tofa albarkacin baki kan matsayar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta fitar na cewa tana nan akan batunta na batun da ya shafi maganar jadawalin zaɓe da aka fitar na shekara ta 2019. Ta ce abin da ta sani, zaɓen shugaban ƙasa shine za a fara yi, amma dai dukkanin abubuwan da suka biyo baya 'yan Najeriya za su ji, amma a ɓangaren ta ta ce a nan ta tsaya kai tsaye. Har yanzu ana ci gaba da tofa albarkacin baki a ɓangare ɗaya kan jam'iyyar APC, musamman dai tsawaita wa'adin da aka yi na shugabancin shugabannin jam'iyyar APC na jihohi da ma na ƙasa baki ɗaya, musamman dai wanda shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa John Odigie Oyegun ke jagoranci a halin yanzu. To koyaushe ne ake sa ran abubuwan za su kankama yadda ya kamata, musamman dai ganin cewa an magance irin matsalolin da ke faruwa musamman a cikin jam'iyyar APC a wadansu jihohi? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A jihar Kaduna an gabatar da wani babban taro kan abin da ya shafi maganar sha'anin tsaro, wanda Speta Janar na 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris Kpotun ya halatta don tabbatar da cewa an magance irin matsalolin tsaro da ke addabar waɗansu daga cikin jihohin Najeriya. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 42 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora Tuya karanto mana labaran siyasar duniya.
Gwamnatin tarayya ta ce zuwa watan Satumba na shekara ta 2017 ta raba wa jihohin Najeriya 36 bashin akalla naira tiriliyan 1 da biliyan 91 daga asusun larar ɗanyen mai. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya bayyana haka a Abuja yayin da ya jagoranci wani zaman tattaunawa da nufin lalubo hanyoyin magance matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya. Osinbajo ya ce duba da yadda gwamnati ta ba da waɗannan kuɗaɗe, babu gwamnatin da taɓa yin haka tun daga shekara ta 1999 zuwa 2015. A wani ɓangaren kuma, gwamnatin tarayya ta sanar da zuwa ƙarshen watan Satumba na shekara ta 2018 a matsayin lokacin da za a fara biyan ma'aikata sabon tsarin albashi a duk faɗin Najeriya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta gurfanar da ɗan tsohon gwamnan jihar Plateau Joshua Dariye mai suna na Lami Rakul gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja bisa zarge-zarge shida da suka hada da wawur naira biliyan 1.5. Mai gabatar da kara ya bayyana wa kotun cewa na Dare ya karɓi zunzurutun kuɗi har naira biliyan 1.5 a shekara ta 2013 waɗanda aka zurara masa a asusun ajiyar banki da sunan wani otal, kuma har yau bai bai da kuɗaɗen ba. An dai bayyana wa kotun cewa kuɗaɗen da aka tura masa sun zarce ka'idar naira miliyan 10 kacal da dokar ƙasa ta amince a tura a irin wannan asusu. Haka kuma an bayyana cewa shi kansa otal ɗin an yi masa rajista ne kawai da sunan wurin saukar baki, ba kamfanin kasuwanci ko zuba jari ba, amma sai gashi an zurara masa kuɗi har naira biliyan 1.5. A ƙarshe kotun ta ba da belin Nalle akan sharaɗin cewa a ci gaba da tsare shi har sai an samu mutane biyu da za su tsaya masa, kuma sai sun ajiye wa kotu naira miliyan 5, su kuma kasance mazauna birnin Abuja. Jam'iyyar PDP ta fara zawartan akalla 'yan majalisar dattawa 22 da 'yan majalisar wakilai 50 kafin zaɓen shekara ta 2019 daga jam'iyyar APC. PDP ta kuma zayyana jihohi 15 da take son janyo wa jam'iyyar APC matsala a zaɓen shekara ta 2019. Daga cikin jihohin kuwa akwai Kano da Kaduna da Osun da Imo da Kogi da Bauchi da Kwara da kuma Jigawa. Sauran sun hada da jihohin Benue da Filato da Adamawa da Nasarawa da Zamfara da Sokoto da kuma Ekiti. Wata majiya ta ce daga cikin manyan 'yan siyasar da PDP ke ƙoƙarin yi wa APC ƙwace kuwa sun hada da shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki da kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara. Wasu 'yan bindiga daɗi sun da ƙauyen Ikot Edet inda suka yi awon gaba da sarkin ƙauyen da ke karamar hukumar Etim Ekpo a jihar Akwa Ibom. 'Yan bindigar dai sun dar fadar sarki Odesiyan ne da safiyar ranar Talata da ta gabata, inda suka yi musayar wuta da jami'an tsaron da ke gadin fadar. Wani mazaunin ƙauyen mai suna Eno ya shaida manema labarai cewa suna ganin an sace sarkin ne saboda matakin da yake ɗauka game da 'yan ƙungiyar asiri, wanda ya sanadiyar satar mutane takwas, kuma har zuwa yanzu ba a san inda sarkin yake ba. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar DSP Odigo Magdon ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni sun kira wani taron gaugawa tsakanin shugabannin hukumomin jihar da hukumomin tsaro domin gano hanyoyin magance lamarin. Gwamnatin tarayya ta kafa kwamitin bincike domin gano musabbabin yadda aka sace 'yan matan makarantar sakandaren Dapchi da ke jihar Yobe. Ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya ce kwamitin mai mutane 12 zai zuba Ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya ce kwamitin mai mutane 12 zai duba yadda aka sace 'yan matan da kuma yanayin tsaro a garin kafin a sace su, sannan ya ba da shawara akan yadda za a kuɓutar da su. Kwamitin dai zai yi aiki a ƙarƙashin soja ne mai mukamin Manjo Janar, zai kuma samu wakilai daga rundunar sojin ƙasa da ta sama da ta ruwa da ofishin leƙen asiri da hukumar tsaro ta DSS da 'yan sanda da jami'an civil defense da wakilan gwamnatin jihar Yobe guda biyu da kuma wakilan ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro. Tuni dai wasu iyayen ɗaliban suka bayyana aniyarsu ta shiga ƙungiyar Bring Back Our Girls da aka kafa bayan sace 'yan matan garin Chibok a wani yunkuri na tabbatar da an maido da 'ya'yansu.
Sannu da sauka, dan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A yanzu haka dai ana ci gaba da tofa albarkacin baki, musamman da bangarori da dama na Najeriya, kan matsayar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta tsaya na cewa jadawalin zaɓen ta fitar tun da farko tana nan a kansa, ba kuma za ta sauya shi ba sai in akwai wasu dalilai a nan gaba. An ji shugaban hukumar zaɓen mai zaman kanta ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, na faɗin cewa su dai abin da wannan hukuma ta sani shine zaɓen shugaban ƙasa shine za a fara yi a zaɓukan shekara ta 2019 tare da 'yan majalisar dokoki na ƙasa, wato majalisar wakilai da kuma majalisar dattawa. Kana daga bisani a yi zaɓen gwamnoni da kuma na 'yan majalisar dokokin jihohi. Idan za a iya tunawa, majalisar dattawa da majalisar wakilai a kallon cewa akwai buƙatar a sauya wannan jadawali don ganin cewa zaɓen shugaban ƙasa ya zo ƙarshe. To ko menene manufar su 'yan majalisar dokokin ta ƙasa kan wannan sauya jadawalin zaɓe, musamman dai kan abin da ya shafi maganar ita wannan doka ta sha'anin zaɓe da za a sauya, wadda ake jira shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu idan ta ƙetare dukkanin waɗansu abubuwa da ake ganin ka ƙetarewa? Amma a ɓangare ɗaya, ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa na kallon cewa a hakan shine abin da ya kamata domin a tsaya. To ana ci gaba tofa albarkacin baki kan wannan turka-turka da kuma muhawara da ake ci gaba da yi. Abin da 'yan Najeriya za su jira su gani shine abin da zai faru a nan gaba. Shin hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ita ce za ta ɗauki wannan koko a'a majalisar dokoki ta ƙasa? Abin da 'yan Najeriya ke jira kenan su gani. Batun tsawaita shekaru da aka yi, musamman na shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa, tun da kan John Odigie Oyegun da kuma shugabannin jam'iyyar APC na jihohi baki ɗaya. A yanzu haka abubuwa suna ci gaba da tafiya a wajen wancan taro da aka yi na kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya halarta, da kuma irin kalaman da aka je a wannan waje na cewa lallai ne 'yan Najeriya da kuma 'yan jam'iyyar APC su tabbatar da cewa sun haɗa kawunan su waje guda domin su tunkari zaɓukan da ke tafi na shekara ta 2019. Ya ce a kowane ɓangare abin da ake buƙata shine yin adalci a kowane mutum da zai tsaya takara, da kuma tabbatar da cewa ita jam'iyyar APC ce ta lashe waɗannan zaɓuka. Ya kuma buƙaci su 'yan jam'iyyar APC da cewa su baiwa kwamitin nan da aka kafa ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmad Tinubu kan yadda za a sasanta ɓangaren da suke rikici da juna a cikin jam'iyyar APC baki ɗaya. Da koyaushe ne wannan aiki zai ci gaba, kawo yanzu lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A yanzu haka dai ba za a zaɓi sabbin shugabanni ba na jam'iyyar APC har sai an gudanar da zaɓen shekara ta 2019, wato ma'ana za a yi zaɓen shugabannin a cikin watan Yuni na shekara ta 2019, wanda dama wa'adinsu ke karewa shi Chief Odigie Oyegun din a ranar 30 ga watan Yunin shekara ta 2018 ɗin nan. Amma dai a yanzu sai baɗi idan Allah ya kai mu. A ranar Laraban nan a jihar Kaduna an gudanar da wani babban taro musamman na wayar kan jama'a da kuma duba yadda sha'anin tsaro ke a faɗin ƙasar nan. Sufeta janar na 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris Kpotun shine ya halarci wajen wannan taro, kuma shine babban bako a wajen. Mataimakin gwamnan jihar Kaduna Barnabas Bala Bantex ya halarci wannan taro, ya kuma yi jawabi a madadin gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai. Ga kuma irin tattaunawa da aka yi da shi da Hausa, ga irin abin da muka muku.
Muna ba da goyon baya ga wannan tsarin da shi shugaban 'yan sanda ya tsara don a zo a yi magana akan sha'anin tsaro. Wannan ba shi ba ne na farko, ana yi ana ta yi, amma kuma abin da muke buƙata shi ne ainihin matakan da za a san gansu da su daidai da daidai wanda ake gudanar da su. Kamar munan jihar Kaduna, daidai gwargwado akwai matakan da ba kawai mu ci gaba da magana. Na farko, hukumar 'yan sanda muna taimaka musu ƙwarai wajen abubuwan da za su taimaka musu saboda su samu sauƙin aikinsu. Yanzu akwai wata na'ura wata da muka yi wanda yake da na'urori na hangen nesa da irin jiragen nan wanda ba su da driver, wanda ake iya aikawa don su nemi inda ake da rashin zaman lafiya ko wani abu, don da ake ce da ita forensic lab. Forensic lab
Who despite the tight schedule of their duties, come down to be here to grace this occasion, which you must agree with me is a huge success.
shaidan shi ko da ya sake wani laifi a wani yana da sauƙi.
On behalf of the Inspector General of Police, men and the officers of the Nigerian Police Force,
Kuma akwai dai abubuwa da yawa matakan da muka ɗauka akan haurawan gangarowar hamada.
I thank all of you for finding time to be here to make this event a huge success and wish all of you very best in your various destinations.
Musamman maganar faɗa
Thank you very much.
Thank you very much, Deputy Inspector General of Police,
Abubuwa ne ga su da jihar Kaduna don sannan kuma su Fulani su kansu grazing reserve ɗin nan mun da su abin da ake cewa livestock production centers.
DIG Thank you very much indeed for your patience
Mataimakin gwamnan jihar Kaduna kenan, Architect Barnabas Bala Bantex, a wajen wancan taro da aka shirya a jihar Kaduna, wanda za a dubi matsalar tsaro a waɗansu daga cikin jihohin ƙasar nan domin a nemo hanyoyin da za a bi da kuma dabaru domin magance irin wannan matsalolin tsaro da ke addabar waɗansu yankuna. Batun da ya shafi tsawaita wa'adin shugabannin jam'iyyar APC tun daga ƙasa har zuwa sama. Wani ɗan jarida a jihar Kaduna, Malam Garba Muhammad, ya tofa albarkacin bakinsa kan yadda ya kalli waɗannan batutuwa, duk da yake da sha'ani da ya shafi maganar jam'iyyar APC da kuma kundin tsarin mulkinta, amma ga abin da ya kalli abin a siyasance.
So gara kawai su rufa ma kansu asiri su ainihin shugabannin APC, kada mu ji abin da ya faru a zo ana maganan consensus candidate wannan ake so, bayan mutane sun zagaya sun je sun yi campaign suna son wasu mukamai, a dawo kuma a ce ba haka ba, ga sunayen da yanzu ya rage ma waɗanda su suke son waɗannan mukaman su zo su yi ƙorafe-ƙorafe. In ba su yi ba, kaga shi kenan APC ta rufa ma kanta asiri, ba wani rigima. Ana neman ainihin jam'iyya ta ɗinke, ana nan ana ta neman sulhu. Bola Tinubu yana bi, ba mu san koyaya yake bi ba dai, amma yana bibiyan waɗanda ake ganin suke da matsala a fati ɗin don saboda kada su gudu. Amma kar ka manta shugaban majalisa, Senate da kuma House of Representatives, Yakubu Dogara da Bola Tinubu, ba su attending wannan meeting din ba. Kenan wannan ya watakila ya kamata magani a waɗanda za su balle, yana iya yiwuwa. In ba haka ba, me yasa ba su zo ba? Watakila zuwa gaba idan 'yan jarida an je an tuntuɓe su, za su iya cewa ga dalilan. Amma in ma ba su je ba, ai sa turo wakilai.
Abinda 'yan Najeriya ma suke tambaya kenan, mai ya hana Bukola Saraki da kuma Yakubu Dogara halattan wannan taro?
To gaskiya mutane raɗe-raɗin da ake shine su ma watakila za su nemi shugabancin Najeriya, musamman shi Dr. Bukola Saraki. So ya me zai kai shi APC? Kar ka manta lokacin da Secondus ya yi ci zaɓen PDP.
Shugaban jam'iyyar PDP.
Yes, an ɗauka a jaridu suna ta gaggaisawa cikin nishaɗi kamar suna mai munnan, eh, kai dama muke so. To ma'ana za su koma ne? Ya za a yi jam'iyyan adawa sun yi abin nan, a maimakon ma ku zo ku ce kawai an zaɓi shirme, dama duk tarkace ne, sai kuma a ganku kun zo kuna gaggaisawa da su. To mu a hangen mu kamata ya wannan ya kamata a sa mutane su hankalta yan APC. Yawwa, maganan ai Oyegun zai ci gaba ba ne ba wani ba matsala in mutane sun yadda fa, in ba su yadda ba sai su ce ga dalilin sa ba su yadda ba.
Na a gurin wannan taron kuma su shugabannin jam'iyyar APC na jihohi gabaki ɗaya sun amince shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tazarci.
A bayyane ko a ɓoye?
A bayyane.
To kai kake cewa a bayyane, ba mu
Ai magana ta fito fili ai.
Eh, wai ta fito fili cewa sun ce
sun amince ya tazarci.
An je an tambaye su da ɗaiɗai da ɗaiɗai dalilan da yasa suka ce suna son shugaban ƙasa ya abin nan. A matsayin mu na 'yan jarida, a dunkule yana iya yiwuwa an fi ƙarfinka kuma ka riga ka ga inda sauran suka karkata. Kar ka manta akwai lokutan da aka ɗan zazzaɓi wasu gwamnonin, 'yan Rufa'i ya je yi magana da su, suka ce sun amince, gutsul gutsul ana bin su. Da zaran an gano baka tare da mu, to sai mu ɗauki mataki, ko kuma a je a samu wani wanda zai maka magana don saboda ka rawo kan hanya. Ai an daɗe ana neman a saita wannan magana, ba wai rana ɗaya ne kawai aka tara su suka amince ba. So already an riga an shirya.
Ya kake kallon irin wannan siyasa ta jam'iyyar APC da suke yi?
A'a, ai siyasa irin na Najeriya, kamar da ake cewa democratic experiment ne, ana gwaji ne. Muna ɗan gwada har mu kai ga yanayin yadda wasu suke a wasu ƙasashe. Amma a yanzu gaskiya ina jin ba mu iya abin sosai ba, domin me? A sauran ƙasashen da muka ga sun ci gaba, ana nazarin harkar siyasa, ana rubuce-rubuce a jami'a, ana koyarwa a aji, a koya maka abin da wancan fatin ta yi, ga abin da gwamnatin ta yi, ga yanayin salon tafiyar ta, saboda gobe kai ka ɗau darasi ka iya a gobe. A yanzu babu. Ni na tabbatar da babu. Sannan 'yan jarida ma in sun je hira, ai ba komi ake gaya ma mutane ba. Za ka ji an ce an je closed door meeting. Sai idan mun ga wani bai je ba, ai sai mu ce to me yasa bai je ba? Sai mu so mu zargin cewa akwai baraka ko kuma akwai bambance-bambance.
Malam Garba Muhammad kenan, wani ɗan jarida a jihar Kaduna, ke tofa albarkacin bakinsa kan batun da ya shafi maganar tafiyar da ake, musamman tsawaita wa'adin da aka yi na shugabannin jam'iyyar APC a ƙasa baki ɗaya. Alkasim Sa'id ɗan jam'iyyar APC ne a jihar Kaduna, ya yi ƙarin haske kan batuwan da suka shafi maganar siyasa a Najeriya, ga kuma abin da yake cewa.
Yanda suka gamsu da mulkin mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari na tsawon wannan lokaci, haka mu kanmu muka gamsu da irin shugabancin da ake gabatarwa, musamman a wannan jihohin namu na Najeriya. Saboda idan ka lura da nasarorin da aka samu a jam'iyyar APC, za ka tabbatar da cewa duk da ana samun wasu 'yan matsaloli, kusan an samu 70% a cikin abubuwan da ake nema. Kuma kullum kullum idan ka lura, mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari yana ganin ƙoƙarin shugabannin jam'iyyar na yadda suke na ganin an kawo gyara akan wasu 'yan matsaloli da ake fama da su, duk da rayuwa baka raba ta da matsala.
Ya kuma menene kuma ra'ayin Alkasim kan dakatar da mai girma gwamnan jihar Kaduna jam'iyyar APC ta yi na tsawon wata 6 a nan jihar Kaduna? Me na ka ra'ayin?
To baban gida, ni wannan maganan yawanci ma idan na ji ta a rediyo nakan yi dariya, in ce abin dariya yaro ya tsinci haƙori. Saboda ya za a yi ka zo gidan mutum ka same shi da iyalin shi da komai, ka ce wai ya fita ya ban matar shi ka shigo? Wannan magana ce wadda ma magana ce ta banza. Ya za a yi mai girma gwamnan jihar Kaduna ka zo ka ce wai ka dakatar da shi a jihar Kaduna, wanda banda fa shugabannin jam'iyya akwai mutanen da suke da haƙi wajen mutum miliyan 8 a jihar Kaduna, wanda su ne suka kawo shi shugabancin nan, kuma kullum ikirari suke na ganin cewa sun gamsu da abin da mai girma gwamnan jihar Kaduna yake gabatarwa. Shi yasa idan ka lura da ɓangaren gwamnatin jihar Kaduna, har yanzu ba su fito sun yi magana akan wannan abun ba, saboda mutanen da suke cewa sun dakatar da mai girma gwamnan jihar Kaduna, mu ba mu san lokacin da aka ba su shugabanci na jam'iyya ba da ma har za su fito su ce sun dakatar da gwamna. In ka lura, al'amari ne wanda su suke kiɗansu suna rawarsu, abu ne wanda mai girma gwamnan jihar Kaduna bai ma ɗauke shi a bakin komi ba. Shi yasa wannan magana ce ta banza, magana ce ta a sha ruwan tsuntsaye da suke yi.
Dakatarwa fa da aka mai na tsawon wata 6 ne kawai, kuma an jima wasu suna cewa a tarihin siyasar Najeriya gabaki ɗaya babu gwamnan da aka taɓa bashi takardar dakatarwa, wato jam'iyyarsa ta dakatar da shi na tsawon watanni, in ba wai gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Abba El-Rufai ba, kuma a jam'iyyar APC. Ya kake kallon irin wannan dakatarwa? Banda shi ba shi kaɗai ba, mai ba shawara kan harkokin siyasa Malam Uba Sani shi ma an dakatar da shi na tsawon wata 18. Sai muƙaddashin sakataren jam'iyyar APC shi ma an dakatar da shi na tsawon wata 18. Ya kake kallon duk irin waɗannan ababe?
To baban gida, idan ka lura, ya kamata idan mutum yana abu ya tsaya ya san meye muhimmancin abin da yake yi. Jam'iyyar APC tana da tsari. Personal problem dan ina da matsala da kai ban isa in ɗau mataki a kanka ba. Inda ma shugaban da suke ikirarin cewa shugaban jam'iyya ne shi, a bar shi a cewa shugaba ne. Shugaba bai isa ya dakatar da mutum shi kaɗai ba, dole ana haɗuwa da sauran 'yan majalisun shi da sauran masu ruwa da tsaki a jam'iyyar nan. Amma idan ka duba wanda yake ikirarin cewa shi shugaba ne, shine shugaban jam'iyya, shine sakataren jam'iyya, shine mai magana da yawun jam'iyya, komi shi yake fitar da sanarwar nan. Shi yasa na ce maka su suke kiɗansu suke rawansu. Mai girma gwamnan jihar Kaduna bai ma san suna yi ba. Kullum babban matsalar shi abin da 'yan jihar Kaduna suka bashi amana, yanda za a yi jihar Kaduna ta zauna lafiya, yanda za a yi mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya samu nasara, shine abin da yake gaban mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i. Amma wannan shaci faɗi da shiririta da shirme da ake yi, mai girma gwamnan jihar Kaduna ba zai mai da hankali akan wannan abun ba. Shi yasa muke bashi shawara, ana so a ɗauki hankalin shi ne akan haƙƙoƙin mutanen jihar Kaduna su miliyan 8 da wani abu, a gani cewa bai yi masa abubuwan na amfani wanda za su samu musamman a nan jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya ba.
Alkasim Sa'id kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke barin abubuwan da ke faruwa musamman dai a siyasar Najeriya da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce an yi a halin yanzu. A ɓangare ɗaya, mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna Malam Samuel Aruwan ya faɗi matsayar da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauka bayan Mr. Segun Oni ya ziyarci jihar Kaduna domin ganin cewa an haɗa kan 'yan jam'iyyar APC an kuma ɗinke ɓarakar da ake ganin tana faruwa.
Haka ɗin ne, wannan kwamitin sun zo kuma daga ɓangaren gwamna an haɗu kuma an yi majalisi kamar da kowa ya sani. To mu dai abin da muka sanar da su shine gwamnatin jihar Kaduna, ko kuma in ce gwamnan jihar Kaduna a matsayin shi na jigo a wannan jam'iyya, yana ɗaya daga cikin mutane wanda suka assasa duk wani abu wanda aka yi har aka samu nasarar yin hadaka. Kar kuma ka manta, gwamnan jihar Kaduna babban mataimakin sakatare ne na ƙasa na wannan jam'iyyar, memba ne kuma na kwamitin amintattu na wannan jam'iyyar. Duk wani abu wanda ya kamata a ce ainihin memban wannan jam'iyya suna yi, musamman ko da'a ga jam'iyya, mai girma gwamna yana da wa'annan tarbiyyar ta jam'iyya. To mun sanar da su Da cewa mai girma gwamna bai takun saka da wani, amma mu a iya sanin mu, Alhaji Shahabu Idris shine mukaddashin shugaban jam'iyyar APC ta jihar Kaduna tun daga shekara ta 2015. Abin nufi a nan, lokacin da mataimakin gwamnan jihar Kaduna ya bar shugabancin jam'iyya, kuma mun gamsar da su da cewa a shekara ta 2014, lokacin da aka yi zaɓen shugabannin jam'iyyar APC ta jihar Kaduna, Alhaji Shabu Idris shi ya takarar ofishin mataimakin shugaban jam'iyya, kuma shi ya samu nasara, shi kuma hukumar zaɓe ta kasa ta shaida ta kuma ba shi takardar nasara. To Allah cikin ikonsa, a shekara ta 2015 da shi ainihin shugaban jam'iyya ya zama mataimakin gwamnan jihar Kaduna, shi Alhaji Shaibu Idris sai ya zama mukaddashin shugaban jam'iyya. Kuma duk wayannan mutanen da suke jayayya da zaman Alhaji Shaibu Idris a matsayin mukaddashin shugaban jam'iyya, mutane ne wadda tun daga shekara ta 2015 zuwa yanzu suna mubayi'a da shi, suna masa biyayya a matsayin shugabansu. Kuma akwai takardu daban-daban wadda muka nuna tattaunawa ko kuma wasiku daga gurin waɗannan mutanen zuwa Alhaji Shabu Idris. To me ya kawo wannan jayayyar da ake yi? Abin da ya kawo wannan jayayyar, akwai dai wata bita da kulli ne wadda ake yi domin a durkushe jam'iyya. To wannan kaɗan daga cikin abin da mai girma gwamna ya yi musu bayani kenan. Abu da wanda muke son al'umma sani shine a jihar Kaduna shugaban jam'iyyar APC Alhaji Shabu Idris ne. Babu kuma rarrabuwa, babu kuma bangarori a jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Shugabanta shine Alhaji Shabu Idris. Sannan kuma a ƙananan hukumominmu guda 23, shugabannin jam'iyya a wannan matakin da kuma a matakin mazabu 255 duk suna tare da Alhaji Shabu Idris ne. Har wa yau kuma a majalisar dokoki ta jihar Kaduna akwai membobinmu na 'yan jam'iyyar mu ta APC guda 28, duk suna tare da wannan tafiya wadda take ƙarƙashin jagoranci Alhaji Shabu Idris. A majalisar wakilai muna da mambobi guda 10 a cikin 16 wadda suka fito daga jihar Kaduna. Duk wayannan 10 ɗin suna tare da Alhaji Sha'aibu Idris. To kagan wannan ma kawai ya gamsar da su da cewa halattaccen shugabanci na jam'iyyar APC a jihar Kaduna tana ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sha'aibu Idris ne.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Samuel Aruwan. Sai wasiƙun masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Abdullatif Ibn Hamza, inda yake cewa gaskiya abin takaici ne a cewa hukumar ta tattara bayanai na sirri SSS ba su iya bayar da bayani akan ɗalibai da aka sace ba. Wannan siyasa ce kawai, amma kun iya cewa wai Shekau yana shigar mata. A ina kuka samo wannan? Allah ka kwato waɗannan ɗalibai. Sako daga Abdullatif Ibn Hamza, Madara Jackson, Unguwar Rogo, Jos, Najeriya. Shafa Kefi, jihar Nasarawa, shigowa inda yake cewa Allah sarki shugabannin Najeriya, ya kamata ku zama to masu magana ɗaya, ko kuma mu koma baya lokacin da jam'iyyar PDP suke kan karagar mulki, 'yan Boko Haram suka sace 'yan matan Chibok a gabanin zaɓen 2015. Sai gashi ma haka Allah ya ƙara jarabtan wannan gwamnati, gabanin zaɓen 2019 aka sace 'yan mata. Allah sarki, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da shugabanni masu jin tsoron Allah. Sako daga Shafale Magaji Danya Musa na jihar Nasarawa na Hajiya Gimbiya Amina Mai Zinariya. Usman Sa'id shigowa shi ma yi da bayyana nashin ra'ayin da yake cewa, ya ce kan batun manyan ayyukan da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke yi, wai wani ayyuka ne aka yi wa 'yan arewa domin biyan su irin ɗumbin ƙuri'u da suka ba ma wannan gwamnati? Ya kamata alƙawarukan da aka ɗauka a cika musu. Sako daga Usman Sa'id Hassan, unguwar Rimi, Jos, Najeriya. Abu Nafisat shigowa yadda ke cewa farawa da ajiye zuciya ce Allah sarki ƙasa ta Najeriya, an ce wani maciji ya haɗiye naira miliyan 36 ba a jima ba, kuma sai gashi aka ce wani biri shi ma ya haɗe naira miliyan 70. Gobe kuma sai ka ji ai wasa da hankalin ɗan Najeriya a cewa giwa ya gudu da kuɗi. Da fatan Allah ya kyauta irin waɗannan al'amari. Naku Nuruddin Muhammad daga jihar Plateau, Najeriya. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turba Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayan aiko da sako a faɗa suna, cikakken adireshi, aiko da sakonnin da za mu karanta, ba sakonnin su daga karanta mu ba. Kada ku manta aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta, ba waɗanda za su karanta mu ba.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, jamuje.
To Malam Tanau ya ce da ƙyar muka kai yaƙi, da ƙyar aka kamo mu. Wai abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. A to wani abin mamaki ne, kare da tallan tsire. Yanzu ne ciyawar kyara wai za ta yi taro, kuma taro ne mai matuƙar mahimmanci wanda shi ake kira babban taro kafin a yi taron tsakar gida. To kun ga dai rikicin cikin gida a ciyawar kyara ya yi kamari, musamman in ka dubi yankin manoma makiyaya na yankin da ya wasu ɓangaren. A duba maciya gurasa ba zaman lafiya, bare kuma can fagen daga inda nan aka fi tattake kowa a murkushe, dan nan ne aka samo babban motar da ake kira wai ita 'yan murkusau. To kun ga jihar Dodanni sun shiganga babu adawa, in ma ka fito ka san shauran, domin nan gidan dage ne, shi kuwa ka san dai dage wajen fada in ya fara baya bari. Don haka duk wanda ya ce kule ya ce ces, tun da shi dai ya riga ya san makaman yaƙi, kuma an ce wai wancan tsoho shi ya riko masa. To mu je mu gani in gaskiya ne, don dama an faɗi wanda duk kaga ya ce zai haɗi gatari to sakan mashi kota. To kai dai gashi nan an sakar maka, ka je kai da ɗan matsuro kwage ko to ku je ga fili ga doki in akwai gurin zuwa.
Wasikar Malam Tanau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a ƙananan hukumominku, jihohinku, garuruwanku da ma ƙasashen ku kai tsaye da kuke kallon wannan shiri. Za ku iya aiko wannan saƙonni na ku a shafinmu na Facebook, wato Turbar Demokuraɗiyya. Shirye-shiryenmu kuma da suka gabata za ku iya kallon su a shafin YouTube. Sai mun ji daga gare ku. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.